Ce min ta yi wai ƙarya ne, ba za mu karɓi shari'ar mu a kotu ba. Wai kana yaudara ta ne saboda kar na haukace.
Kai. To, Rayyana, ta Hajiya Ƙaramar ce ta gaya miki haka?
Baka ɗauki maganan da muhimmanci ba ko?
Kai. To kin ga Rayya, ai ni kima fi kujerar gwamna a gona.
Ka gani ko, yanzu ka tabbatar min da cewa abin da Hajiya Ƙarama take faɗa gaskiya ne. Ba za a dawo min da kujera na ta first lady ba, sai dai first gentleman.
Kin ga irin rashin seriousness ɗin naki. Yanzu Rayya, magana Hajiya Ƙaramar zaki yadda da ita ki ba ta muhimmanci ko tawa a matsayina na mijinki? Ba zan taɓa yi miki ƙarya ba. Na gaya miki cewa maganar nan tana kotu, kuma wannan abu sananne ne a gurin ki, kin san tana kotu. Kuma na gaya miki cewa matuƙar mun je da kyakkyawar hujja a kotun nan, ba abin da zai hana mu samun mulkin mu, ba kuma abin da zai hana ki zama first lady.
Na Allah da gaske?
Insha Allahu, ki yi addu'a.